A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam adada sufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati salatan tamla'u al-azala wal abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahidu ya ahadu ya samadu ya fardu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Allah Allah Allah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a karo na biyu kamar yadda muka bayani game da wasu fa'idoji da zamu gabatar akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, da kuma shafinmu na TikTok da muke gabatar da wasu fa'idoji, da shafinmu na Facebook, duk dai masu suna Gwani Mai Ismi Foundation, da ma shafinmu na Telegram da WhatsApp, wanda akan lambar waya da muke amfani da ita ta WhatsApp da Telegram ita ce +234 8133332289, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 sai 81 33 33 22 89. Wannan ita ce lambar da muke amfani da ita na shafinmu na WhatsApp da Telegram. Alhamdulillah, wannan wuri ne da muka saba bayani game da fa'idoji sunayen Allah, karatuttuka na ilimin falaki, hisabi, tafiyar rana da wata, da wasu manyan fa'idoji da mukan yi bayani. Kashi na biyu za mu ɗora game da bayani abin da ya shafi wasu sunayen Allah ko aya na abin da ya shafi aurat ko wuridi da akan yi a wannan shekara ta 1445 da Allah ya sa muke ciki, ta hijiriya kenan, hijiran fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda masu bibiyan mu sun saba sanin dukkan ƙarshen watan Zulhajji ko ƙarshen watan Disamba mukan yi fitar da irin waɗannan fa'idoji. To mutane suna ta tambaya wannan shekarar ba a fitar ba ne ko koya ake ciki? To uzurruka ne dai suka sa ba mu samu daman fitarwa a ƙarshen shekara ba. A yau muna tare da malami, ɗan uwa, amini, kuma bawan Allah wanda ake kira da Malam Usman, muna mashi laƙabi da Majazubul Faida, wanda yanzu haka ina fadar tashi ne ko in ce Allah ya sa a wannan lokaci za mu ɗan tattauna game da wannan al'amura. Karmakalla, za a so a buɗe mana taron da addu'a, ko in ce a buɗe mana wannan shiri da za mu fara bayani na waɗannan fa'idoji ba.
Alhamdulillah.
To.
اللهم صل على رحمة الكل وروح الكل وسر الكل كل الجمع لكل صفات المخصص ما لم يكسب غيره أن على سيدنا محمد رسول الله صلاة كلية ذاتية أزلية أبدية دمومية بارة من المحبية إلى المحبوبية.
آمين. صلى الله عليه وسلم. آمين.
عدد الأنفاس والخوادر في الحال والمال والمعالي مضروبة في نفسها ألف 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 ضربة في كل مقدار.
آمين.
لطرفة عين ألف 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 مرة لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
آمين.
آمين. يا عليم بلا جهل، يا قوي بلا ضعف، يا قدير بلا عجز، يا ملك بلا زوال، يا حي بلا موت، يا باق بلا فناء، يا عزيز بلا ذل.
آمين.
أرزقنا من جنتك بلا حساب.
آمين.
ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بما في علمك يا واحد أحد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fatiha. To masha Allah, alhamdulillah. Kamar yadda muka faɗi ko muka yi bayani a kashi na biyu za mu faɗi wasu fa'idoji. To fa'idojin daga ciki za mu fara da sunayen Allah. Idan aka rubuta sunan Allah Allahu, sai aka tare adadin shi, alifin yana ɗaukar ɗaya, sai lamun tana ɗaukar 30, ɗaya lamun ɗin 30 ya zama 61. Sai muka haɗa da haƙuri yana ɗaukar 5, ya zama 66. Allahu yana ɗaukar adadi sitta wa sittuna, ma'ana 66 kenan ko? To sai mu kuma kalli sunan Allah Shahidu. Shi kuma in muka tare adadinsa, shinun ɗin, bari mu ɗauki adadi na magari a masharik, gabas. So shinun ɗin tana ɗaukar adadi 300. Sai ha babba tana ɗaukar 5, sannan sai ya tana ɗaukar 10, sai dal yana ɗaukar 4, sai ya zama 313. Shine ake kira ɗishi ko? To sai mu ajiye 319. Na'am, 319. To sai mu sa sunan Allah Ganiyu.
Na'am.
Na'am. So shi kuma Ganiyu, gainun ɗin kamar yadda na ce za mu ɗauki adadi ne na masharik, Gabas ba, sai mu bashi 1000.
1000.
Sannan sai mu ɗauki nunun tana ɗaukar 50, sai mu ɗauki ya'un tana ɗaukar 10, sai ya zama 1000 da ƙwaya 60. So wannan shine adadin sunan Allah Ganiyu.
Ganiyu.
Allahu Shahidu Ganiyu. To sai mu zo mu haɗa su adadin gaba ɗaya. Sai mu ce 66 a haɗa da 319 sunan Allah Shahidu. So in muka sa uku nan, sai mu sa ɗaya nan, sai mu sa tara nan, sai nan ya zama 7, nan ya zama 15, sai nan ya zama 8. In aka haɗa Allahu da Shahidu zai bada 385 ko? To sai mu sa Ganiyu, ma'ana 1060 daidai. To sai ya zama 14 ko? Gashi daga 8.
14. Huɗu.
Ya zama 14 ba?
14, eh.
To shine zai ba mu 1445.
Na ita adadin
wannan shekarar da muke ciki ta hijiriya ba?
Na'am.
So saboda haka wannan su ne sunayen Allah da Na'am.
Na'am. Su wato suke ba da adadin daidai ita wannan shekaran.
Na'am.
Kuma sun yi ma'ana suka yi muɗabaka da Ita su waɗannan ismai.
Na'am. Waɗannan ismai. Ma'ana su ukun nan da in aka tare adadin su za su ba da adadin ita wannan shekarar da muke ciki 1445.
Ya zama ismullahi al'azam kenan a ita wannan shekara.
A cikin wannan shekaran ƙwarai da gaske.
Abin da ka fuskanta To ana fatan Allah zai yi abin.
da izinin Allah. Sannan Allahu dai ko ya riga san Allah.
Shi wannan kuma dama ta ɓangaren arziki ne, ta ɓangaren dafa'i ne, Ana ciki da.
Yawwa. Na'am.
To ba can aya yana tambaya wane yake talita wanda ke cikin samai da ƙasai.
Na'am.
Kansa dai Allah.
Allah.
Shikenan.
Shi ai Allah kan wannan suna Allahu.
Shi ya fara cewa Babu ta.
babu halitta da bata san Allah ba.
Wanda yake musulmi ne, kafiri ne, dabba ce. Kowa yana da nashi abin da yake kiran Allah da shi.
Na'am. To sai kuma shahidu.
Shahidu.
Na'am. Shi kuma
To shahidu mafi yawa suna Fassara shi da hadiri ga abu.
Na'am. Na'am.
Ma'ana ko yaushe yana nan a wuri. Da duk dai ka to kawai zaka samu Allah a wannan wuri.
Na'am.
Wani ɓangare suna cewa shi shahidu mai shaida ne akan kowane irin ayyukan da bayi suke ciki da menene da suna, shine ma'anar shahidu.
Shahidallahu an Na'am.
La ilaha illa.
To shahidi shaidawa kenan?
Eh, na shaida eh. Wannan shi yasa sai kawo ya'un abin nan akai. Aka ce shahidu.
Na'am.
Shi mai shaida ne. Kaga ba a ce shi ya shaida ba.
Na'am.
Wancan mali ne. Wannan ko mulmar ne. Yana ciki. Ko yaushe. Yana cikin abun. Yasa aka ce mishi shahidu. Wannan shine.
To masha Allah. Sai kuma ganiyu.
Ganiyu.
Na'am.
Mawadacin sarki da kanshi.
Mawadaci.
Mawadacin sarki da kansa.
Na'am.
Ba shi buƙata ga kowa. Kowa kuma shi ke wadatar da shi.
To masha Allah. Wallahu ganiyun wa antumul fuqara. Na'am. Dukkan ku mabukata ne tun daga da mutum ya zo duniya.
Kawai shikenan. Saboda kawai gaskiya
har zuwa komawa shiga Allah.
Ba abin da za mu ce ma wannan bawan Allah sai dai mu ce Allah saka ya mishi alkhairi.
To amin.
Domin ba wanda zai tunkare ka da wani ilimi a zahirance a baɗinance.
Na'am. Na'am.
Ya to lokaci guda ya ce an shi na baku.
Na'am.
Ku je ku yi duk matsalar da ke damun ku. Ku yi.
Gaskiya ne.
Alhamdulillahi.
So kaga idan aka kalli a koda ta kusan ma'ana fassara.
Fassara.
In ka ce Allahu Allah ka shaida ni mawadaci ne. In Allah ya shaida ba shikenan ba.
Shikenan an gama. Shikenan. To ai shahidun din.
Na'am.
Shi yana shaida daga irin halin da nake ciki ne.
Yawa.
Tunda yana nan hadiri a gabana.
Na'am.
To ya san irin halin da nake cikin. Don haka kawai ya san buƙatar nake da ita.
Wadata.
Wadata yayi.
To Allah ka tabbatar da ita.
Tunda shi mawadaci ne.
Na'am.
Wannan shine hakikanin.
To masha Allah. So saboda haka daga cikin fa'idoji ko in ce ayyuka da za a iya yi.
Na'am. Akwai ayyuka kan kashi-kashi amma dai wannan shine hakikani.
Na'am, za a iya karantawa kamar in aka yi alwala, aka yi nafila raka'a biyu, Fatiya da suratul Ikhlas Sai a abin nan, ma'ana raka'a ta farko. Kuma dalili kamar yadda na faɗi, shekara ta fara ranar Laraba. Bahaushe yana wani kirari, Laraba ta bawa ranar samu. Komi aka samu da ke za a ƙara. Sannan kuma a ilimi ai kaga malamai masana suka ce ranar da Allah ya fara halittar haske, ranar da Allah ya halicci haske ran Laraba ce. Domin ranar Laraba. Shi yasa ko karatu za a kai yaro na addini, akan ce a fara shi ranar Laraba.
Ba ma a shi wannan ba. Duk abin da akwai wani abu na bal wani ana kula da wannan abin. To in an ka ce an ka fara shi ran Laraba, to abin nan zai cika kuma zai albarka.
Zai albarka. To masha Allah. To kuma shekarar hijiriya ta fara Laraba ce. Kuma Bahaushe wata kirari wai Juma'a da za ta yi kyau.
Kyau.
Daga Laraba ake gane ta. So Laraba dai tana da kyau. Wannan shekara ta 1445 insha Allah rabbi za a samu sauƙi, amma dai a roki Allah. Kuma Allah zai ba da mafita.
Alhamdulillah. Sai dai akwai tambayar da nake so in wa shi malam.
To masha Allah.
Ban sani ba sai saboda mu ƙara haske ga waɗanda ke yi.
Ma'ana masu saurare.
Yawa eh.
Masha Allah.
A kawan shi Allah da Shahidu da Ganiyu.
Na'am.
Shin za mu yi musu, za mu kira su ne da abin nan mu ce Allahu Shahidun Ganiyun?
Na'am.
Koko za mu yi amfani da ya'un nida'in mu ce ya Allahu ya Shahidu ya Ganiyu? Wannan shine tambayan da nake so in wa malam don masu abin.
Eh to akramakallah, ai ita ya'un nida'i, ita ya'u ta kira, ai ita ce mata da tafi cancanta a sa a kira saboda neman buƙata.
Bukatan da ake yi.
Neman buƙata.
In kai wancan kuma In kai wancan kamar zikiri ne kake wa Allah.
kamar ibada. Yawwa.
Allahu Shahidun Ganiyu.
Ganiyu. Na'am. To amma in ka ce
kana ta hakikin abin da kana ta gaya ma Allah cewa to har ku sani fa Allah nan wallahi yana halarce, yana kallon duk abin da muke yi.
Na'am. Kuma mawadaci.
Kuma wallahi mawadaci ne.
Na'am.
Wannan kawun shi ne.
To shine. To amma in ka ce ya Allahu ya Shahidu ya Ganiyu, so kana neman wata buƙata ta wadata a gurin Allah.
Kana neman ɗauki.
Yawwa, ɗauki. To madalla. To kuma yadda aikin yake insha Allah rabbi, in aka yi alwala aka yi nafila a ranar Laraba da shekara ta fara, ita ce rana ta huɗu, yawmil ahad rana ta farko, yawmil isnaini rana ta biyu, yawmil sulusa rana ta uku, ita ce yawmil arba'i rana ta huɗu. To suratul ikhlas ita ke da ayoyi huɗu. To in aka yi nafilar raka'a farko za a karanta qul huwallahu kafa uku, raka'a ta biyu za a karanta qul huwallahu kafa huɗu. So sai a yi sallama, in aka yi sallama to sai a yi istighfari 1445. Sannan in an yi istighfari sai a karanta ya Allahu ya Shahidu ya Gani 1445. Sai a yi salatin annabi 1445.
Shikenan zama ismullahi al'azam.
Yawwa, ya zama ismullahi al'azam.
Ba magana cewa ka sa sunanka ko kai wani abu.
Yawwa, babu wannan ne shekara ne gaba ɗaya. So shi istighfari shine mabudi na kankare zunubai. Shi kanshi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu sama alaikum midraran wa yamdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Allahu akbar. An ce Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha.
Na'am.
Duk wanda ya zo da cewa yana so ya mishi addu'a akan ko kuma yana neman menene mafita, sai ce ka je ka yi istighfari.
Na'am.
Wani ya mishi tambaya ce to kowa ya zo sai in ji ka ce ka je, baka ji abin da Allah yake cewa ba, kullu kan gafara.
Na'am.
Yusul sama alaikum midrara.
Wa yamdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
So saboda haka kawai duk abin da kake nema a ciki na duniya, in kai istighfari zaka same shi.
Kwarai da gaske. Masha Allah.
Yana kankare zunuban, sannan kuma ana samun wani yarda na Allah. Idan Allah ya san cewa ai bawa na Allah ya tabbatar da ni cewa mai gafara ne, kuma shi mai laifi ne, ya itirafi ya tabbatar da cewa shi mai laifi ne. Don haka kawai ko mala'iku na ku shaida ni ma na mishi gafara.
Na'am.
Wannan shine.
To masha Allah. To wannan kenan mataki na farko. Ana yin waɗannan ayyukan aƙalla kowane wata idan mutum ya shiga, za a iya ɗaukan aikin tsawon kwana 12. Yawwa, ana iya yin aikin haka. Kowane wata idan ya shiga ana iya yin aikin tsawon kwana 12. Ana iya yi da daddare, ana kuma iya yi da rana, ya danganta. Kamar yadda na faɗi, bayan an yi alwala an yi nafila, sallah raka'a biyu, fatiha qul huwallahu uku, fatiha qul huwallahu kafa huɗu, an zauna an yi tahiyya an yi sallama, to sai a karanta istighfari 1445, sai a karanta ya Allahu ya Shahidu ya Ganiyu, ya Allahu ya Shahidu ya Ganiyu 1445, sai a karanta salatin annabi wanda duk Allah ya ba mutum iko da zai iya karantawa 1445, sai mutum ya ɗaga hannu ya roki Allah buƙatarsa.
So kullum za a yi tsawon kwana 12 a kowane wata na musulunci in ya kama. Tun kan Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Awwal, Jumada Sani, Rajab, Sha'aban, sannan sai Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji. Su 12 kenan. Kowane in ya kama za a iya tsawon kwana 12 ana aikin. An kuma ana so a yi aikin babba wanda ya ɗan ɗara wannan. To shi kuma ana ɗaukar sa ne a wannan 1444. To sai kai sau 10. Sai ka sa sifili kawai a gaba. Sai ya baka 14,450.
Shikenan.
Kaga wannan ai hasbunallahu ce.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wancan kuma Wahabu.
Yau wannan kuma Wahabu.
Ismin ya hita cikin.
To kaga ya fita ko. To in ka ninka adadin sau 10 kenan. To shi kuma wannan adadin shi kuma 14,450 ana iya yin shi zama guda.
Zama guda.
Yawa, ana iya yin shi zama guda, ana kuma iya yin shi a duk watan idan ya kama kafin ya fita a haɗa da wannan adadin. Shi ma kuma yanda ake wancan aka yi sallah nafila raka'a biyu, raka'a farko Fatiha da kul huwallahu uku, raka'a ta biyu Fatiha da kul huwallahu huɗu, a zauna a yi tahiya a yi sallama, to sai a karanta istighfari 14,450. Sannan sai a zo a karanta ya Allahu ya shahidu ya ganiyu 14,450. Sai a zo a yi wa annabi salati 14,450.
Shi ma haka.
So shi ma haka. Ana iya yin shi zama guda shi wannan.
Na'am, alhamdulillah.
So in kuma mutum ba
gwargwadon wanda mutum yake ganin zai iya.
Yawwa, gwargwadon wanda mutum yake ganin zai iya.
Akwai salatayyan masu tsawo
daban-daban, su salatin tunijina, salatin nari, salatin fati, salatin gasu nan dai. In ma gwabran salati wanda ake cewa salati Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim.
Akwai na Abubakar ai.
Na'am.
Yana cikin dalailu.
Na'am.
Wanda ake kira Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim.
Yawwa.
An ce salatul Abubakar din ne.
Na'am.
Salatin da yake kenan.
Na'am, masha Allah.
Shehu na shi ya ga min wannan ya ce shine salatin Abubakar.
Na'am, masha Allah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim.
Wa ala alihi wa sallam. To ko shi mutum ya ɗauka alhamdulillah sai ya amfani da shi. So kuma kamar yadda na faɗi shi wannan adadin na 14,450 ana iya yin shi a watan. Ma'ana idan mutum yana da dama ya haɗa istighfari 14,450 zama guda ne.
Zama guda, na'am.
Ya zo ya ɗauki ya Allahu ya shahidu ya ganiyu ya yi shi ma wannan adadin. Sannan ya zo ya ɗauki salatin annabi ya wannan adadin.
Na'am.
To alhamdulillah in a zama ɗaya a cikin watan falillahi alhamdu. Idan kuma bai samu dama a zama ɗaya ba, to kada dai watan ya fita kwana 29 ko 30 ba tare da ya haɗa wannan adadin ba.
Alhamdulillah.
To haka ake so shi duk watan ya zama ya ɗauka. Shi wancan kwana 12 ne, shi kuma wannan kwanaki
ko bai uku ko karanci dai In ma mutum ya zama kawai rago irin mu.
ko uku.
Ka gane da kan 14,000 yana yawa in ya gama kila sai ya ci zai iya koma wani abu ne. To amma ai to in kai cikin dare da yini ai zaka zaka haɗe shi gaba ɗaya.
duka To kaga yanzu wani zai iya cewa kullun 500 500 zai iya.
Ya to kuma
wani zai iya cewa dubu dubu zai yi. Kasar rayuwar kowa ne abubuwa da yawa da sauransu, abinda wani ke mai sauƙi a wurin Na'am.
shi. In ka fita ba kuɗin kake nema ba. To kuma sai ka ce ga gaban Allah zaka karɓi kuɗin.
Na'am.
To ba sai ka tsaya ka zage kai ba.
Sai ka zage ka roki Allah sosai.
Saboda haka Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
so masha Allah. Na'am.
Inna Allaha muhsinin. Saboda haka dole ne a dage.
Dole ne, masha Allah.
In ba dage ba bi qadri qadri to ma taro. Gwargwadon wahala da kake yi to haka za a baka abin da kake so. Saboda haka dole ne sai an yi ƙoƙari, sai an jajirce.
Na'am.
Mai ta'alimi ya yi maganganu. Ya nafsi da ita kasula wata wani.
Na'am.
Wa illa fazuri fi zil hawani.
Na'am.
Yace wala wa lukusadal hazza yuda.
Na'am.
Suwana da min wahil manil amani. Ce ya nafsi ya ke raina.
Na'am.
Da ita kasula ki bar ragganci.
Na'am.
Wa illa in ba haka ba fazuci zaki tabbata fi hazal hawani cikin wannan walakancin na rayuwar duniya. Yace dan mi walam alal kusala hazza. Ban gani ga waɗanda suke da ragganci ba. Wani rabo wanda za su samu. Me an rabon su? Su wani dami. Da na sani wa rimanin amani abin da suke son su samu ba za su same shi ba.
Masha Allah, in ji mai ta'alimi.
In ji mai ta'alimi. Saboda kaga dole ne ashe A tashi.
a tashi. Wallazina jahadu.
Jahadu fina. Wannan ayin ita ce duka. Duk abin da malamai suka kawo cikin wannan ayin suke ta
ma'al muhsinin. Na'am.
Saboda haka dole ne A ijtihadi.
a yi ijtihadi. A jajirce.
Dole.
Bahaushe ce wai in ka ji wani baban za ba.
An ka wannan shine.
In ba a ja dare ba an ja rana.
Rana sai wannan shine hakikanin magana.
To masha Allah, to wannan kenan. So sannan abu na biyu fa'ida da zamu dan ƙara akan wannan shine idan aka ɗauki shekarar 1445 sai muka ɗauki biyar ɗin muka ajiye, sai muka ɗauki hudun sai muka haɗa, sai muka ce tara, sai muka ƙara ɗaukan ɗayar hudun muka haɗa sai ya zama sha nawa?
Uku. 13.
13 ko? Yau wato sai mu ɗauki ɗayan sai mu haɗa 14, kaga dai Wahabu ta fito.
Wahabu ta fito.
To saboda haka ana rubuta istighfari kafa 14, sai kuma a rubuta ya Allahu ya shahidu ya ganiyu kafa 14, sai a rubuta salatin annabi 14.
14.
Sai a wanke da ruwan zamzam, a samu zuma a sha. Duk buƙatar ka sai ka sha ka gaya wa Allah.
Allahu akbar.
Eh, insha Allah.
Ta wajen ɓangaren ainihin
wata buƙata ce, rashin lafiya ne, wani abu kake nema gurin Allah, duk abin da Allah dai ake nema. In ma haihuwa ce mace take nema a shekarar, in aka rubuta istighfari 14, sai ya Allahu ya shahidu ya ganiyu 14, sai salatin annabi 14, sai a wanke da ruwan zamzam. In aka samu zuma sai a sa sai a sha.
Kalmar ta yi daidai.
Na'am.
Ai ta yi habu.
Na'am.
Liman yasha'u ma. Wani a bashi mata yi wasu a basu
zukura aw zawijuhum zukura na inasa wai.
Ai, Yana ba da kyauta ne ya ce.
Na'am.
Saboda haka ashe a da kace da haihuwan.
Na'am.
To lalle hakikanin magana yana yi.
Yana yi tabbas. Shine gaskiyar lamari.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
To duk abin da ake nema ana rubutawa. So wataƙila kuma wasu su ce to wataƙila ba su da tawada ko allo ko wani abu, to in ma ba ka da shi ka karanta ka tofa a ruwan zamzam din.
Na'am.
Sai a dan sa zuma sai a sha, sai a amfani da shi da izinin Allah. Sai a yi yaƙini da kuma ikilasi. So saboda Allah shine mai biyan buƙata.
Alhamdulillah.
Amma dai ya ce a roƙe shi, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku.
Na'am.
So amma a sa yaƙinin Allah ya amsa, kar a sa shakku da kokonto.
To wannan shine Wurin da nake so in zo.
babban sirrin. Na'am.
Da kafin ka abu kuma sai ni ji ya so a ruhi na, sai kuma ni dai ka bayyana.
Na'am.
Dan ita addu'a dole sai da wannan.
Sai da wannan.
Allah yana cewa ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba.
Na'am. Masha Allah.
Lalle ne ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa kawai da kun ce ma Allah yi, Allah ya karɓa.
Masha Allah.
Jiran kuma biyan buƙata ka jira Allah.
Ka jira Allah.
Jiran an ce ita kanta.
Na'am.
Allah ya fitar maka da wannan abin da kike ciki na bakin ciki da waye, shi ma an ce ibada ne.
Na'am.
Ashe kaga ba a gaggawa.
Ba a gaggawa gaskiya, kuma ba a yanke tsammani. La taqnatu min rahmatillah. Ba a yanke tsammani daga rahamar Allah.
Wannan shine dan wasi abin nan.
Sannan kuma husnul zanni billah.
masu Billahi.
Kyautatawa Allah zato.
Har ma bayan Allah ma ya ce
wa husnul zanni bi ibadillah. Zannu bil mu'minina khaira. Masha Allah. So wannan dai shine a taƙaice waɗannan ɓangaren sunaye. Akwai wasu fa'idojin da insha Allah rabbi in dama ta ba da, kaman dura su a cikin wani hatimi ya kamata, musallasi ne ko murabba'i ne, da kuma wasu kaifiyoyin da za a iya tasarrufi da su. In dama ta ba da za mu shiga a ciki in Allah ya so yarda. So amma za mu dan taɓa fa'ida ta gaba, wanda idan muka ɗauki Allahu Akbar, sannan sai muka ɗauki wannan ayar wannan shidati na shida, ita kuma za ta ba mu adadi ne 1156. Wannan shidati na shida. Allahu Akbar kuma zai ba mu 289, ma'ana 289. So 286 shine adadin Allahu Akbar. Sai kuma wannan ayar da take ɗaukar 1156, ita ce wannan shidati na shida. To ita kuma za ka ga in ka haɗa adadin gaba ɗaya, wato 1156, sai a sa 289, sai ya zama uku nan, sai ne ya zama 13, sai ya zama huɗu nan, sai ne ya zama 15 ko?
15.
Ga shida ga tara.
15.
To
ya dawo daidai wannan shekaran dai.
1400 Na'am, ita wannan shekaran ba.
Na'am.
So wannan ma akwai ismumuka da ayyuka daban-daban wanda in Allah ya so yarda ita suratul nazi'ati, wacce take sura ce makkiya kuma tana da ayoyi 45, kamsa wa arba'una, ita ce ma'ana take ɗauke da wannan ayar, wato aya ta biyu, wannan nazi'ati garka, wannan shidati na shida, kuma tana Yauwa.
magana da masu rahama kenan. Ba a je ga masu hukumar ba.
Gaskiya ne. To magana fitar rai ko?
Eh, ɓangaren
maganar nishadi ko cikin jin daɗi.
Wannan muna daga cikin waɗanda Lokacin da za a zo a karɓi abin, to muna cikin nishadi.
shida Allah ya sa muna daga ciki. Muna cikin nishadi. To kuma Allah shine mai girma. So kuma girmansa yasa wasu bayan Allah idan suka bi shi, so sai ya sauƙaƙa musu in za a fitar da rayukansu.
To ai a game da Allahu akbar din ma.
Na'am.
Ai na ga wani hadisi.
Na'am.
Da yake cewa man tabatta alaihi rizqa.
Na'am.
Falyaqsir min at-takbir.
Na'am.
Duk wanda arziki ya mishi jinkiri.
Na'am.
Yana so ya samu abu yaƙi. Ce to falyakasir, ya yawaita min at-takbir na Allahu akbar.
Allahu akbar.
Saboda haka ai zaka ga masu a hisabi waɗanda suke ɓangaren bugu na Ismaiye.
Na'am.
Aka ga ana cewa ahamun dafar.
Na'am, amun dafar.
To kaga ai ɓangare ne na da ya shafi, kuma yan mafi yawa yana tafiya da irin wannan ranar Laraba ne mafi yawa.
Na'am.
Kamar yadda su masu abin da suka kawo.
Na'am.
To kaga abin yayi daidai a cikin ita wannan shekara dai.
Abin yayi daidai.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce Sai dai godiya.
Ba abin da za mu ce sosai. So ina ganin insha Allahu rabbi.
Na'am.
Idan lokaci ya ba da, za mu sake tattauna akan waɗannan su na fa'idojin na shi Allahu Akbar da kuma wannan shida na shida Da wanda in an haɗa za su ba da shekara 1445.
Na'am. To, alhamdulillah. Allahu Akbar. To alhamdulillah. Biyar. Na'am.
So kuma abin da muke so mu ƙara sanarwa da mutane, shi arziki na Allah yana da yawa.
Shikenan. Ba dole sai kuɗi ba.
Kada ka ce sai ka tara manyan gidaje, sai ka tara kuɗi, sai ka yi manyan motoci, sai ka yi kaza, sannan ne zaka ce kai mai arziki ne. Akwai wanda ma zaka iya ganin shi, wataƙila ka raina shi ko ka wulaƙanta shi, amma arzikin da Allah ya yi masa ya fi wanda kake kallon shi da gidaje da motoci da biliyoyin kuɗaɗe.
Allahu akbar.
Saboda akwai bambanci da kuɗi da arziki.
Da Arziki. Wannan shine hakikanin magana.
To wasu suna kallon kuɗi shine arziki. A'a, wani abu ne dai daga cikin nau'i na arziki.
Arziki.
Akwai lafiya, ita kanta arziki ne.
Allahu akbar.
Akwai ilimi, shi kanshi arziki ne. Imani shi kanshi arziki ne.
Shine babban
Biyayya ga Allah ma arziki ce.
Allahu
So akwai abubuwa daban-daban waɗanda bayan Allah, shi yasa waɗanda ba sa raina bayan Allah, za ka ga duk yanayin da suka ga mutum suna ganin girman da Allah ya masa, suna kuma ganin darajar shi.
Alhamdulillah.
Ba wai suna kallon cewar a'a, sai sun zo sun ga mutum a katon gida ko kuma katuwar mota ko an sa manyan kaya sannan sai a ce a wani shine mai arziki.
Arziki.
A'a, wani zaka same shi a inda yake sai ka ma nemi ka raina wayo ko ka ɗauke shi abin, amma a wurin Allah arzikin da bayan Allah yake da shi, inda zai Allah zai buɗa ma taskar shi, sai kai mamaki.
Allahu akbar.
So saboda haka akwai arziki na Allah da yawan gaske, a roƙi Allah, kowa zai samu arzikin da Allah ya ƙidaddage ya yanka masa.
Allahu akbar.
Amma kar a zauna a yi lalaci kamar yadda kace mai ta'alim din.
Kaga akwai wani addu'a yake cewa Allahumma arzuqni qalban khashi'an.
Na'am. Na'am.
Ai kaga arziki ne.
Arziki ne.
Ka azurta ni da zuciya mai tsoronka.
To kaga babban arziki ne shi ma.
Aka ga arziki ne, addu'a ne kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ya karantar da mu cewa kenan arziki ba wai sai na kuɗi ba ne.
Ba sai na kuɗi, arziki yana da yawan gaske.
Ba kuma Ayawa wannan shine
Sannan Allah ya baka lafiya, ya baka zaman lafiya.
Lafiya.
Kuma in wani buƙata ya taso, Allah ya baka yadda zaka ka tafiyar da wannan buƙata cikin rufin asiri, cikin mutunci.
shi ma. Alhamdulillah.
Ai arziki ne shi ma.
Shi ma arziki ne babba ma.
So kaga akwai wanda shi kuma yana da kuɗin da dukiyar da arzikin, amma yana cikin tashin hankali.
Shi ma arziki ne. Wai in mutane ba su tsaya suka dubi yanayin kalmomin ba da cewa yabsudu rizqa liman yasha'u.
Na'am. Allahu yabsutu rizqa.
Amma kaga liman yasha wa yaqdir.
Na'am.
Kaga ba kowa ne zai tsaya ya fahimci wannan ba.
Yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so.
Ga wanda yake so. Kuma wani ya kuntata, kawai da wasu ke cewa kuntatawa. Amma mu ga abin nan akai ba kuntatawa ba ne. Ma'ana yana ɗayan yanka mishi ɗan kaɗan kaɗan yadda zai bashi. Wani kuma shi ba shi gashin shimfiɗe ne kawai. Na kowane ɓangaren arzikin da aka ma, har ɓangaren ilimin, wani inda ka taho ta kowane ɓangaren sashe in ka taho zai baka karatun.
To ai kaga
Saboda an bashi jumlar abubuwa.
Kamar yadda ka faɗi ɗin game da yanayin maganar kuntata ko misali da ba kuntata da sauran, ai kaga Allah ne da kansa ya faɗi, Ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin.
Ya faɗi.
Kaga kenan ba ma dan adam ba, wata dabba da za ta yawo ko tsuntsu ko ƙwaro a ban ƙasa face arzikin ta yana gurin Allah, abinda za ta ci ta sha. Shi yasa ma Bahaushe ya ce wai bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci, sai dai ko ya ci ba daɗi. To masha Allah, to insha Allah rabbi dai za mu ci gaba lokaci bayan lokaci akan wannan, kamar yadda nace, YouTube channel na Gwani Mai Ismi Foundation da kuma TikTok da shafinmu na Facebook da WhatsApp da dai Telegram da wasu kafafe da mukan isar da bayanai da karatuttuka muhimmai. A ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah rabbi. Lambar dai da muka saba bayani ta shafinmu na Telegram da kuma WhatsApp ita ce +23481 33332289, ma'ana alamar tarawa plus kenan 234 sai 813333 2289. Masha Allah, alhamdulillah, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairinsa. Ina ga za mu takaita a nan ko insha Allah rabbi, Malam Usman.
To masha Allah, ina godiya.
In Allah ya so yarda.
Kamar yadda aka zo aka harrace ni.
To masha Allah.
Kuma na ji daɗin wannan tattaunawa.
To alhamdulillah.
Fatan nake waɗanda suke saurare Allah ya amfana da su da abin.
Amin, amin.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ma kuma da muka so muka zauna muka saurari abin da shi malamin abu akai.
To masha Allah.
Allah ba mu ikon yin abin.
To masha Allah.
Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka ya muku da alkhairi.
Amin, amin, masha Allah. Allah ya taimaka.
Jazakumullahu anna bi khair.
Masha Allah.
Masha.